Za mu saurari jawabin godiya daga dattijo Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa dangane da wannan shari'a da aka yi tsakanin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma Salisu Yusha'u Soja.
To, na farko dai muna mika godiya ga Ubangiji Allah da ya bamu tsawon rai muka zo ga wannan lokacin, muka zo kuma muka ga ƙarshen wannan shari'a da ake tsakanin wannan Alhassan Ado da yake wakiltar APC da kuma shi Salisu Soja. Babu abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kuma wannan nasarar da aka samu ba wayanmu ba ne, ba iyawanmu ba ne. Allah Ubangiji shi ne ya kawo nasara, shi ne ya duba cikin zukatanmu mu 'ya'yan jam'iyyar APC ya ba mu wannan nasara. Sannan kuma ya duba dukkan sharrance-sharrance da ake wa wannan bawan Allah, ya yi maganin wannan sharrance-sharrancen a wannan shari'ar. Saboda haka wannan shari'ar shari'a ce wadda ita kanta dimokuraɗiyya za ta yi alfahari da ita. Saboda shari'a ce wadda tun da aka fara ta yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan, amma yau ta zo ƙarshe. Kiran da za mu yi shi ne, ni ban san yadda za a yi a ce adawa za ta koma ƙiyayya ba. Mu a tsarin da muka ɗauko shi ne duk lokacin da ake dimokuraɗiyya ana yin adawa. Amma irin wannan adawar da ake yi wa Alhassan Ado, ni ba na tsammanin adawa ce, ƙiyayya ce. To tun da Allah Ubangiji ya sa aka tafi kotu aka zo wannan yanayi kuma aka yanke hukunci, ya kamata mu yi kira ga waɗanda suka je kotun nan da kuma sauran 'ya'yan jam'iyyar, 'ya'yan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada su san da cewa Alhassan Ado wakili ne nasu, ba tare da ya yi la'akari da cewar ka fito daga wannan jam'iyya ko wancan jam'iyya ba. Tunda an riga an yanke hukunci, kowa ya kamata ya ajiye wuƙar ya mai da ita cikin kube, a zo a haɗa kai a bashi dukkan goyon bayan da ya kamata a bashi domin a ciyar da ƙananan hukumomin nan gaba. Kuma mu yi la'akari da cewar tsawon lokacin da aka ɗauka ana shari'ar nan, tsawon lokaci ne waɗanda suka sa al'amuran tafiyar da aikinsa wanda ya kamata iya waɗannan ƙananan hukumomin suke samun tasgaro. Saboda babu natsuwa a ce yau kana kotu, gobe kana kotu, kuma gobe kana wajen aikinka. Amma dai wannan ya zo ya kawo ƙarshen dukkan abubuwan da ake na shari'a, zai kuma mai da hankali ga al'amuran da suka zama na ci gaba. Na kuma tabbatar da yadda na san shi ba zai zama ya mai da hankali ne kaɗai ga 'ya'yan jam'iyyar APC ba, 'ya'yan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada wadda yake wakilci a zaure da majalisar tarayya, nan zai mai da hankali a kansu. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa dukkan jama'a da sauran malamai waɗanda suka dinga mana addu'a akan wannan shari'a har Allah Ubangiji ba mu nasara. Na gode ƙwarai da gaske a madadin shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano.